Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna roƙonka da idan kai sabon zuwa ne a wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ka daɗe a cikin wannan tasha, to ka danna mana alamar like. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Abin baƙin cikin da ke cikin wannan tafiyar shine idan mutum ba shi da nisan kwana sai ka ga ya mutu. Babban abin da yake damuna shine kada sai mun yi nasara a wannan tafiyar kuma Sarki Hantaru ya yaudare mu ya hana mu komai. Ka san halin shi, ka kuma san shi ba ƙaramin aikinsa ba ne, sai mun kammala komai ya yaudare mu sannan ya hana mu dukiyar da ya mana alƙawari. Wannan su ne kalaman ƙarshe da ya gaya wa Sadauki Hashimar a daidai lokacin da suke cin abinci. Sadauki Hashimar na gama tuno waɗannan kalamai nasa, wata ƙwalla mai tsananin zafi ta suɓulo daga cikin idanunsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Su ma ragowar sadaukan sun yi matuƙar rashin Sadauki Amfal. Haka dai suna ji suna gani suka tafi suka bar gawar Sadauki Amfal a gurin. Halittun sun samu abinci. Bayan sun bar gurin ne Sadauki Hashimar ya tafi ya je ɗauko Gimbiyar Sharsila, inda suka ci gaba da tafiya. Ba su ɗau tsawon lokaci suna tafiya ba suka ƙarasa ya zuwa gadar da aka yi musu magana a kanta. Gadar da aka ba su labarinta mai matuƙar haɗarin gaske mai suna Gadar Halaka. Sai a yanzu ne suka ƙaraso kan wannan gada wadda sai an tsallake ta ne sannan za a samu shiga kogon da za a ɗauko takobin Saiful Haq, wanda a cikin wannan kogo ne wannan takobi take a ciki. Hakika su Sadauki Hashimar sun sha jinin jikinsu sakamakon sirirantar da gadar take da ita. A gefen gadar kuma wani wawa keken rami ne mai matuƙar faɗi wanda yake kowane sashe na gadar. Baya ga faɗin da ramin yake da shi, sannan yana da matuƙar zurfin gaske, sannan kuma a cikinsa akwai wasu irin kunami masu matuƙar girma da mugun dafi. Suna isa gurin, Sadauki Zafar ya dube su tare da faɗin, "To kowa ya shirya, mun ƙaraso gadar. Da zarar mun tsallake wannan gada za mu isa ya zuwa kogon da za mu ɗauko takobin Saiful Haq, da haka kowannen ku ya kasance a cikin shiri." Ci gaba da magana Sadauki Zafar ya yi tare da faɗin cewa mu hanzarta mu hau zuwa saman gadar. Kai tsaye suka tunkari gadar, kowannensu ya hau, suka kuma mai da hankali wajen kallon gabansu tare da rirriƙe hannayen junansu. Shi kuwa Sadauki Hashimar ɗaukan Gimbiya Sharsila ya saba ta a bayansa tare da riƙe hannun Sadauki Ambar. Haka dai suka hau wannan gada suna tafiya cikin takatsantsan tare da kula da junansu. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sun kai tsakiyar gadar, sai gadar nan ta fara wani tangal-tangal tamkar igiyar shanya. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi sosai da ganin faruwar wannan al'amari. Dukkanin sadaukan sun yi matuƙar tsorata da ganin wannan al'amari. Amma Sadauki Kalyamas tare da shi da Sadauki Farmasu su ne suka fi kowanne tsorata daga cikinsu, kuma dukkaninsu suna riƙe da hannun junayensu. Ana cikin wannan yanayi ne sai kafar Sadauki Kalyamisu ta zame daga kan gadar, kafa ɗaya tana gefen gadar, ɗaya kuma tana kan gadar. Faruwar hakan ke da wuya sai gadar nan ta yi wani talau-talau ta yi layi da su. Daga nan ne fa sai kafar ɗaya abokin tafiyarsa wanda suke riƙe da hannun juna shi ma ta zame daga kan gadar. Jim kaɗan da faruwar haka dukkaninsu suka zame suka faɗa ya zuwa cikin ramin da ke gefen gadar. Faɗawarsu cikin wannan rami ke da wuya waɗannan kunami duk suka bi suka lulluɓe jikinsu suka fara cizon su. Nan take suka fara kururuwa, dukkanin 'yan uwan nasu suna jin kukansu amma babu yanda za su yi. Cikin wani ƙanƙanin lokaci rai ya yi halinsa, dukkaninsu su biyu suka mutu. Faruwar wannan lamari ba ƙaramin kiɗima Gimbiya Sharsila ya ba. Gimbiya Sharsila ta yi matuƙar tsorata sosai.
Nan take Gimbiya Sharsila ta fara karanta Ayatul Kursiyu tare da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. A fili Gimbiya Sharsila ta ci gaba da karanto addu'o'i tare da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Gimbiya Sharsila tana ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daidai lokacin da Gimbiya Sharsila ta kammala karanta addu'o'i, rufe bakin Gimbiya Sharsila ke da wuya sai gada nan ta daina wannan tangal-tangal. Sannan kuma faɗin wannan gada ya ƙaru daga siririya ta koma mai faɗi. Hakika sun yi matuƙar mamakin faruwar wannan al'amari. Shi kansa Sadauki Hashimar yanzu ya ƙara tabbatar da cewa tabbas hakika addinin Gimbiya Sharsila shine addinin gaskiya. Sun sami nasarar tsallake gadar cikin kwanciyar hankali, sai dai tunanin 'yan uwansu da suka rasa mutum biyu, wato Ƙalyamisu da kuma Farmasu. Wannan shine tunanin da yake cikin zuciyoyinsu kawo ya zuwa yanzu. Yanzu tafiyar ta rage saura su bakwai kawai suka rage, idan ka haɗa da Gimbiya Sharsila wanda suka kasance saura su takwas. Da sarkin yaƙi Zafar da kuma Sadauki Ambar, Sadauki Ashwaru da kuma Amrish, Awis da kuma Sadauki Zuhair wanda shine na ƙarshen su. Kai tsaye kogon suka nufa, kasancewar dama fitowarsu daga kan wannan gada suna hango kogon. Suna zuwa gaban kogon suka yunƙurin su kunna kai zuwa cikin kogon. A daidai lokacin da suke wannan ƙoƙari sai suka ga ƙofar kogon ta shafe tamkar ba a taɓa halittar ƙofa a gurin ba. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki sosai. Ganin haka ne ya sa suka dawo da baya inda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe. A matsayinsu na sadaukai suna ƙoƙarin su ga sun buɗe wannan ƙofa. Sun ɗau tsawon lokaci sosai suna ta fafatawa wajen yunƙurin su ga sun buɗe wannan ƙofa. Ita kuwa Gimbiya Sharsila komawa gefe ta yi ta tsaya tana kallon su. Sai da suka ɗauki kimanin kusan sa'a guda a matsayinsu na sadaukai al'amarin ya gagare su. Tsayawa Gimbiya Sharsila ta yi tana ƙoƙarin ta ga iya gudun ruwansu. Tsayawa suka yi suka ja baya dukkaninsu suna ta famar haki, al'amarin ya yi matuƙar ba su mamaki. Duk irin ƙarfin da suke da shi amma gashi wankin hula yana neman ya kai su dare. Sadauki Ambar ne ya dubi Gimbiya Sharsila tare da faɗin, yake wannan Gimbiya, na roƙe ki idan kina da taimakon da zaki bamu a wannan al'amari, to ki taimaka mana domin kuwa abin yana nema ya fi ƙarfinmu. Hakika wannan al'amari ya matuƙar bamu mamaki. Kallon shi Gimbiya Sharsila ta yi tare da bashi amsa, a'a, tunda kun kasa buɗewa, ina so ku roƙi abin bautarku da ya buɗe mana wannan ƙofa, tunda kun yi imani da shi, ya gwada mana irin ƙarfin da yake da shi akan wannan ƙofa. Ina so ku gwada mini ƙarfin abin bautarku. Ko da jin wannan magana da Gimbiya Sharsila ta faɗa, dukkaninsu sai suka yi tsumu-tsumu suna kallon junansu, wannan ya dubi wannan, wannan ya kalli wancan. Gimbiya Sharsila ta ƙara maimaita maganarta. Rufe bakin Gimbiya Sharsila ke da wuya dukkaninsu sai suka haɗa hannuwa tare da rufe idanuwansu, inda suka ci gaba da karanto irin addu'o'i irin nasu. Sun ɗauki kimanin tsawon sa'a guda suna ta addu'o'i, amma ina Ubangijinsu bai kawo musu ɗauki bisa wannan al'amari ba. Don haka cikin sanyin jiki dukkaninsu suka buɗe idanuwansu tare da duban Gimbiya Sharsila, inda suka kalle ta suka kasa furta mata kowace irin kalma dangane da wannan al'amari. Ganin haka ne ya sa Gimbiya Sharsila ta samu guri ta kwanta ta gida tana faɗin. Dukkanin wanda yake buƙatar na buɗe masa ƙofa a cikinku, to haƙiƙa sai ya karɓi addini na addinin Musulunci. Wannan shine hanya mafi sauƙi da zan iya buɗe muku wannan ƙofa. Gimbiya Sharsila ta ce idan kuwa ba haka ba to sai dai kowa ya yi ta kansa. Sadauki Hashimar ne ya dubi Gimbiya Sharsila tare da faɗin, ki taimaka mana idan ya so daga baya duk wanda yake da ra'ayin shiga addinin ki sai ya shiga. Jin haka ne ya sanya Gimbiya Sharsila ta yi murmushi inda ta miƙe ta tashi ta nufi bakin wannan kogo. Gimbiya Sharsila tana zuwa daidai bakin kogon ta dafa bakin kogon nan daidai inda saitin ƙofar take. Gimbiya Sharsila ta fara kiran sunayen Allah guda 101. Ko kafin Gimbiya Sharsila ta kammala karanta wannan sunaye, nan da nan sai gashi ƙofar ta buɗe. Hakika ‘yan uwa musulmi, babu abin da ya gagari Allah Maɗaukakin Sarki.
Shi ne wanda ya kamata mu roƙa a duk lokacin da muka shiga wata damuwa. Allah shi ne yake da maganin komai. Allah shi ke iya yi mana komai. Wannan shi ne abin da Gimbiya Sharsila ta ci gaba da gaya wa su Sadauki Hashimar, domin kuwa a ranta ta yi imanin cewa wannan al'amari ba zai gushe ba a cikinsu sai ta sami wanda suka musulunta. Furcin da Gimbiya Sharsila ta kenan a daidai lokacin da ta buɗe ƙofar baya da ta ambaci sunan Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkaninsu jikinsu ya sanyi, abin ya yi matuƙar ba su mamaki sosai. Sadauki Hashimar shi ne wanda ya fara miƙa wa Gimbiya Sharsila kai, yayin da ya tambayi Gimbiya Sharsila, shin ta wace hanya ake shiga addinin naku? Jin haka Gimbiya Sharsila ta yi murmushi tare da farin ciki, inda ta ba shi amsa da cewa, idan har kana buƙatar ka shiga addini na a yanzu ma ni zan iya shigar da kai. Sadauki Hashimar ya gyaɗa mata kai da alamun cewa eh. Nan take Gimbiya Sharsila ta bayyana masa kalmar shahada, inda Sadauki Hashimar ya maimaita. Ganin haka ne ya sanya Sadauki Ambar da Zuhair da kuma Sadauki Awais su ma suka karɓi kalmar shahada, a inda su ma suka musulunta. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da suka taimaka mana da comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.